An ce ka ce.
Bayan buɗe wuta da barazanar bankamawa ƙetare don shigo da ɗanyen man da za a amfani da shi a matatan mai ta Dangoten da ya ce tun da gwamnatin tarayyar Najeriya ta hana shi, to zai ƙetara ƙetare. An ce duk da haka gwamnatin tarayyar Najeriya ta ci gaba da ƙetarawa da ɗanyen man kuma tana shigo da tatacce. Sai dai kuma ganin baram-baram ɗin ta fara nisa, yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta kira wani taron gaggawan da aka ga ministoci da jami'an gwamnatin sun gane da Dangote.
Asali da ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta kabilar Ibo ke tabbatar da cewa ahir wani ɗan kabilar Ibo ya kutsa cikin zanga-zanga na kwanaki 10 da za fara daga 1 ga watan Agusta. Can a gefe guda wata ƙungiya ta ma'aikata ce dai take tabbatar da cewa duk wanda zai ce baya muradin zanga-zangar nana, to maki ne na ma'aikata da kuma hali daidai da 'yan Najeriya ke ciki.
Sa'o'i kaɗan da aka hangi majalisar wakilan tarayyar Najeriya na kokawa akan kema da gas da ministoci da sauran jami'an gwamnati suke yi na amsa goron gayyata don baje bayani gaban majalisar. Ita ministar ma'aikatar matan da ta kusa baiwa hammata iska da ita da wasu 'yan wakilan tarayyar Najeriya lokacin wani bincike, ta bulla tana fasa kwancewa wasu kuɗaɗe aka so a dirmushe kuma ta kyamuncewa.
Bayan zarga-zarga gunguman zargin zagon kasan da attajirin Afirka Aliko Dangote ke gwada tarayya na cewa tana neman gurgunta matatan mai da ya gina, rahotanni da ke nunar da cewa Aliko Dangoten ya bare da tabbatar cewa gwamnati tarayya ta siya wannan matatan mai kurum a kawo ƙarshe. Da aka ji shi Peter Obi na Labour Party yana ƙara tabbatar da cewa har dai yanzu ana ci gaba da galbal habar ne a maganan tattalin arziki. Duk wani cewa shi Lagbaja, hafsan sojin ƙasar Najeriya, ƙara haske yake na cewa matsalolin takurkujin arewa maso yammaci na tsaro ba komai ja shi ba illa 'yan bindiga da masu haƙan ma'adinai ba bisa ka'ida ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3796. A ƙarshe dai tsohon gwamnan jihar Zamfarawa kuma ƙaramin ministan tsaro a tarayyar Najeriya Muhammad Bello Matawalle ya ɓare na gaya wa duniya cewa faifan bidiyon da yake ta yawon da aga jagoran masu sace mutanen nan wato Bello Turji na turjiyar tabbatar da duniya cewa ai Bello Matawalle lokaci na gwamna shi ya jawo ta'addanci ya nisa. Batanci ne kawai aka fito da shi da Bello Matawalle ya ce ƙarya ce, ba a yi wannan gwamna a Zamfara da ya ƙoƙari na kwakule jijiyar maganar ta'addanci irin shi ba. Ya rame cewa a zamanin shi sai da 'yan ta'adda da yawa suka aje makamai da miƙa wuya, kuma daga baya aka toshe ƙofa ga sauran 'yan taratsin da aka dinga buɗe musu wuta. Wannan tankin tanka tsakanin tsohon gwamna da 'yan bindigan kuma na zuwa ne a lokacin da wani tsohon gwamnan da yanzu ɗan masarjan tarayyar Najeriya ne, Sanata Orji Uzor Kalu, ya bulla yana gaya wa duniya cewa lokaci ya yi tunda ana kukan kuɗi a Najeriya, kawai a sauya salon zaman majalisun tarayyar Najeriya da ce ya kamata a rinka zaman wucin gadi ne. Kalu wanda yake kalato hanyoyin samun kuɗi ga Najeriya ya ce ya kamata dai a ce kawai 'yan majalisa zaman watanni 3 za su yi har ma su gama wa'adi. Yana mai cewa zama huɗu kawai ya kamata a yi a ɗungurin kundin shekara idan 'yan masa na son sauwaƙe hanyoyin kashe kuɗi a ƙasar. Da ya ce sai dai kawai idan wani zaman gaggawa ya taso sai a aike da goron gayyatan 'yan masa su taso. Game da maganar matatan man fetur ta Dangoten da ake ta cece kuce kuwa, Dangote aka ji na gaya wa duniya cewa shi babbar damuwar shi ma akwai wani babban aminin shi da ya gaya mai lokacin da yake zuba kuɗi don ganin ya kafa wannan kamfani na matatan man fetur a Najeriya cewa kada ya sake ya zuba jari a Najeriya don akwai haɗari. Amma Dangoten ya ce na ɗauke kaina nake ganin sai na taimaki Najeriya don samar da matata a daina shigo da mai daga ƙetare. Sai gashi yanzu wannan aboki ya samu dama yana ta caka mun maganar da Dangote ya ce abokin nashi yana yawan gaya mai cewa ai ga irin ta nan. Mai yiwuwa kuma wannan damuwan ma ta sa Dangoten kawai bulle na gaya wa duniya cewa tun da dai kamfanin Kamfatoma ya ce ba zai bashi ɗanyen man da zai tace ba, to da Allah ya zo ya sai matatan man fetur ta tare Najeriya, domin a cewar Dangote burin shi kawai shine tabbatar da an samu mai a cikin gida Najeriya, Ba wai lallai sai ya ci gaba da riƙe matatan man fetur da za ta taimaka wajen samu da Najeriya da ƙetare mai ba.
Da Najeriya da ya hango attajirin Afirka Aliko Dangote da ya kaddamar da matatan mai na 'yan kwanakin ga, yana mika korafin cewa gwamnatin tarayya fa sai haƙa margadar zare take na yunkurin durkufar da wannan matata da ya ce kawai kamfanin kamfato man Najeriya ya sayi matatan man kurum domin shi zai iya cefanar da ita. Kuma ma dai abokai na yin masu da shi a duniya sun faɗi mai cewa kulli yayi matatan man a Najeriya, ya ce amma na kiya domin kishin ƙasa. Gashi yanzu sai gaggaban matatan man ake dai kurana mu ɗanyen man da sai mun je mun sayo shi a Amurkan da gwamnatin tarayya ta sayi mata. Ta yayi sai dai fa haƙuri Aliko. Babbancin yanki ya ja ma, domin dai da a yankin kudanci kake da matatan nana a arewa. Aka ce an fara kawo matashin tashina, to da kaga taimako da tallafi na al'ummarka, domin ba zama titi za su yi ba a isa ba. Amma ɗan Najeriya ya ce mu nan ga shiru kake ji, shi ɗaya ke kiɗa nai da rawar shi. Alhali kuma arzikin nashi yana amfanar da da yawa a arewacin Najeriya da Najeriyawan daɗa. Ko ka sani ko baka shina ba. Ɗan Najeriya ce ya shugaba Tinubu mi an laifin Aliko Dangote dan kawai ya yi matatan mai? Ta nike fafutuka ke naɓuka tattalin arzikin Najeriyawa. Ko kuwa dai duk da fafutukar shi sai an yi ƙoƙari an dirsina shi ta ƙeya. Amma ɗan Najeriya ce ta Allah ba taku ba. Domin dai duniya ta riga ta aminta Aliko attajiri nana na ɗaya na Afirka, ko an kiya bare an yadda. Na Najeriya ce in dantani ne kuma shawara ɗaukar ɗaki. Amma Aliko, ɗanyen man nan matsa Libya da su Angola kawai ka sayo. Haja ce kuma da 'yan kuɗinka a mararka.
Da karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, taron gangamin karɓan jigajigan jam'iyyar PDP zuwa APC aka hanga. Ciki kuwa da tsohon sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, ɗan iyan gubuci Malam Abubakar Mustapha da ƙanin shi Rufai Mustapha Makarfi. Da ma ɗaya daga cikin kansilolin da a wurin wannan taro ne kuma aka ji wakilin shugaban jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Honorable Kawu Yakasai, na cewa.
APC! Farko zan mika godiya na ga Allah Subhanahu Ta'ala da Allah ya bamu ikon haɗuwa a yau domin karɓan a tsohon organizing secretary na PDP na ƙasa tare da shi da magoya bayansa domin shigowa jam'iyyar APC da suka yi. A mai girma ciyama ya ce in isar da saƙon shi na farko, ya ce in shaida mu 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Makarfi cewa wayannan al'umma 'yan uwanmu da suka dawo jam'iyya da ku da kuka daɗe a ciki kun zama ɗaya, babu bambanci. Mai girma shugaban jam'iyya ya ce in gaya musu wanda suka dawo, duk wanda yake so zai takara ya fito ya yi, saboda haka ya ba su waiver, ba wani magana a ce wannan yau ya dawo, idan Allah ya ba shi kun zaɓe shi, shi kenan.
Ambassador Sule Buba ya yi magana akan haɗin kai, zonal chairman ma ya yi magana akan haɗin kai. Saboda haka ba wani abu nima da zan faɗa da zan ƙara emphasizing kamar haɗin kai. Haɗin kai shine zai kai mu ga cin nasara. Daga inda muka taso mun san abubuwan da suka faru. Saboda haka muna jawo hankalin 'yan jam'iyya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu so junanmu, mu yi abu ɗaya bai ɗaya, insha Allah.
To ko me ɗan iyan gubucin Malam Abubakar Mustapha da ya tsallaka zuwa jam'iyyar APC zai ce?
Gode wa gwamnan jihar Kaduna da ya kawo mana SSG mai aiki. Za ka gan shi kamar da sauƙi, amma ka taba shi wajen aiki kai kallo. Saboda haka abin da ya kamace mu shine wancan siyasan yanzu fa ta mace. Ina ba da tabbacin cewa da yardan Ubangiji da goyon bayan ku babu abin da wancan siyasar za ta yi a ƙaramar hukumar Makarfi. Kuma a jihar Kaduna, bisa yardan Allah, muna tare da Uba Sani, za mu goyi bayan Uba Sani domin shi ma abin da muka ga yake yi. Dalilin da ya sa muke Uba Sani, wancan gwamnatin da ka shigo za ka ji tension a ƙasa.
Biya buƙata.
A fasa gida, a kori ma'aikaci, a yi kaza, a yi kaza. Uba Sani fa baya yi. To wanda ya san mutuncin mutane, wanda ya san zai bi ka'idoji na sha'anin aiki, wanda yake da da'a, to dole ne mu ba shi gudunmawa. Abinda muke roƙo shine siyasar APC Siyasa ce da na fahimta. Akwai internal democracy, wanda a wancan siyasar da muka taho, mafi yawancin wanda suka baro saboda imposition ne na candidate, saboda lack of internal democracy ne shi yasa suka taho. A haɗa kai, ba bambance bambance, kamar yadda chairman na party na local government ya faɗa, duk wanda ya zo yau daidai yake da wanda aka buɗe APC da shi. To a riƙe wannan magana, duka kansiloli guda 10 na ƙaramar hukumar Makarfi zama APC. Wannan kuma ba zai zo ba sai da haɗin kai.
Allah ya saka gama lafiya da cikin arziki.
Tsohon sakataren tsare-tsaren jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya kuma ɗan iyan gubuci, Malam Abubakar Mustapha kenan. Lokacin da yake jirge jawabin tsallakewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC a karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗan jihar Kaduna. Ita ma dai gundumar Samarin yankin karamar hukumar Sabon Garin shiya ta ɗan jihar Kaduna irin wannan taro aka hanga na tsallakewar jigajigan jam'iyyar PDP zuwa APC, ciki ko har da ambasada Sula Buban. Da wurin taron nema aka ji shugaban jam'iyyar APC na gundumar Samaru, Alhaji Isiyaku Kilo, da kuma shugaban jam'iyyar APC a gundumar Sabon Gari, Honorable Suleiman Yahaya Boma, na cewa.
Ina ma mutane barka da zuwa wannan taro mai albarka mai mahimmanci a garin nan, wanda APC ta samu wani jagora wanda yake ba ma siyasan state ba, siyasan Najeriya gaba ɗaya yake yi. Yau gashi ya bar party shi na da ya dawo jami'ar APC. To wannan wata alama ce ta alheri ga jami'ar APC. Kuma daga yau ambasada da shi da mutanensa da kowa da kowa ɗaya suke da wanda yake APC, wanda dama ambasada ko ya sani su suka kafa APC a garin nan, su suka kafa APC a Najeriya. Lokacin da APC ya shigo, wani dalilin ne sa ya tafi, kuma gashi ya dawo gidansa. Ambasada ya dawo gidansa ne.
A Allah mun gode maka da ya kawo mu wannan wuri, kuma muka tabbatar da cewa mai girma Sula Buba mutum ne nagari, kuma ya shigo wannan jam'iyya tare da amintattunsa, kuma mun tabbatar ba su kenan ba, wa'insu ma za su biyo baya. Abin da yasa suke biye da shi saboda jagorancin shi da yayi, kuma mun tabbatar mutum kirki ne, mutum ne mai adalci, mutum ne mai amana. Muna tabbatar maka, mai girma Sula Buba, jam'iyyar APC, ni yanzu ina da wajen shekara 7 da wani abu a wannan shugabanci. Ɗaya muke da kai, ba magana bambanci, ba za mu nuna muku bambanci ba. Duk abin da ya taso, ka zama uban jam'iyya a wannan mazaɓa ta Sabon Gari. Duk abin da ya taso za mu zo mu sanar da kai abin da yake faruwa. Kuma yadda kuka shigo wannan jam'iyya, Allah ya ba da sa'an abin da ake nema, Allah ya sa nema ya ci da samu.
To ko me dan Masar dokokin jihar Kaduna da ke wakiltar mazaɓar Basawa, Honorable Jamilu Abubakar Albani, zai ce?
A wannan rana ne a ganina, a fahimta ta, ba wanda ya kai ni farin ciki. Da yawa mutane sun ganna APC ne, amma ba wanda ya san dalili da sanadiyar shiga na APC. Wanda ya dalili da sanadiyar shiga na APC shine His Excellency Ambassador Sule Buba. Wanda bai sani ba ya sani yau, shi ya sanadiyar shiga na. Ran da ya sa aka kira ni, ina aji ina koyarwa. Akwai mutum biyu zuwa uku a nan za su iya ba da shaida. Akwai Adamu Almustapha gashi nan, akwai yayanmu gashi nan, ka tashi kowa ya ganka, kanin mai girma ambasada, wanda su sun sani, Allah ya sani, shine sanadiyar shiga na APC. To idan aka ce wanda ya sanadiyan ka zuwa ga alkhairi ya tafi wani waje ya zagayo, dama ni a matsayina na ɗa duk inda yake yana bin shi yana samun albarka, kuma shi shaida ne gashi anan. Ko da ya je wani waje ina zuwa gida in gaishe shi. Siyasa ba tashin hankali ba ne, siyasa ba cin mutunci ba ne, siyasa girmama juna ne da sayar ma juna ra'ayi ba tare da kushewa da wulakantawa ba da zagi da cin mutunci. Haka ni na san siyasa.
Wakilin al'ummar Basawan karamar hukumar Sabon Gari a Masar dokokin jihar Kaduna, Honorable Jamilu Albani kenan. Lokacin da yake jirge jawabi a wajen bikin karɓan jigajigan jam'iyyar PDP zuwa APC a karamar hukumar Sabon Gari.
To sai dai daga ci gaba da takulukujin to gaɗa sililin hali da yanayi da tattalin arzikin Najeriya ke ciki, Peter Obi da Labour Party ne ƙara Bara. Yana nuna da rashin daɗi da takaici na hali da yanayin tattalin arzikin Najeriya ya samu kanshi a ciki. A coci dai abin takaici ne shugabanni na rero labarin cewa tattalin arziki na ƙara turimbatsa. Amma alƙalin ma na ƙasashen duniya na tabbatar da cewa tattalin arzikin ya riga ya faɗa kurma tun daga 2015 har ya zuwa wani lokaci tangal-tangal yake. Amma babu wasu alƙalima na ƙididdigar duniya da ke nuna cewa tattalin arzikin Najeriya yana ci gaba. Peter Obi dai ya zube alƙaliman da ke tabbatar da cewa dukkanin wani lissafi na tattalin arziki da ƙididdiga fa na nuna da cewa tattalin arzikin Najeriya ƙara yin ƙaryaki. Sai dai can daga duniyar tsaro, shi hafsan sojin ƙasan nan Laba Janar na tabbatar da cewa matsalolin tsaron yankin arewa maso yammacin ƙasan nan abu biyu ya sabbaba shi, magana na 'yan bindiga da magana na masakan ma'adinai ba bisa ka'ida ba. Su suke kawo saurara da sakina dafa daga dukkanin fafutukan da ake wurin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ake fama da shi. Labaja ya ce ma daman ba a yi maganin masakan ma'adinai ba bisa ka'ida ba da ma dai 'yan bindiga ba, to la shakka za a ci gaba da samun matsalolin tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasan da ya ce a shirye suke wurin tabbatar da garcewa sun daƙile dukkan wani kaburi da ɓangarorin guda biyu suke na damalmala tsaron wannan ƙasa. Shi kuwa can a gefe guda, tsohon minista na wutar lantarki Mamman da ke ci gaba da ganin dakuma daga hukumar nazar miya da waƙa cika tashi EFCC da ta ce sai ya yi bayani kan naira miliyan 33,000 da ya sassaka ne har kotu ta ba da belin shi, amma ta ce aje naira miliyan 10,000. Alƙalma kenan da cewa wannan miliyan 10,000 da aka ce ya ajiye dai har yanzu bata samu ba. Domin dai yana ci gaba da kasancewa a gidan gyaran hali, domin dai kotu ta ce sai ya cika dukkan waɗannan sharuɗa na beli kafin a ba da belin shi da abin ya ci tara. Ita dai EFCC ta mika ministan na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaban mai shari'a Omoto ne a 12 ga watan Yuli da gingima gingiman zarge-zarge na cewa ya yi kwanneri da kuɗi na gyatta wutar lantarki wannan ƙasa naira miliyan 33,000. Har ma dai ta kunshe kunshin zarge-zarge guda 12 da ta mika gare shi, ya ce bai lamunta ba. Ya kuma buɗi ba da belin da ko ta ce ta ba da belin shi amma ya ajiye naira miliyan 10,000. Amma har yanzu alƙalma suke nuna da cewa ba ga wancan miliyan 10,000 ba bare beli ya samu. To sai dai daga ta yankin karamar hukumar Zaria, jigo jam'iyyar APC Honorable Shaibu Baban Kuka ne na kira ta da jaddada shawarar cewa ya kamata al'ummar karamar hukumar su ba su zaɓi Honorable Muhammad Mahmud Ali Makaman Gimba, tsohon shugaban karamar hukumar su ba, a matsayin ɗan takarar shugabancin karamar hukumar su ba a zaɓen da ke tafa na ƙananan hukumi da za a yi a jihar Kaduna nan ba da jimawa ba.
Yau raina fes, insha Allahu ne ta murna kamar an biya mun Saudiya, saboda jin cewa mai gida Makama, wato Muhammad Aliyu Mahmud Makaman Soba, ya yarda, ya amince, ya tilasta ma zuciyansa zai taho ya tsaya takarar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Soba, saboda hidiman da ya yi a baya ya ƙara ninninka ma al'umma na ƙaramar hukumar Soba wannan hidima da ya musu a baya.
Me ya haɗa ka da ƙaramar hukumar Soba kada kake ƙaramar hukumar Zaria?
To alhamdulillahi, ai kowane lokaci Sha'ibu Baban Kuka shi ɗan siyasa ne na jihar Kaduna ga baki ɗaya, ba ɗan siyasan Zaria ba. Soba nawa ne, Birnin Gwari nawa ne, Giwa nawa ne, Kudan nawa ne, Igabi nawa ne. To alhamdulillahi, ganin cewa mu ai duk yanda mutumin kirki yake a faɗin jihar Kaduna ya zama wajibi mu yaba mushi, mu jinjina mushi. In ka diba da kyau, shugaban ƙaramar hukumar Soba wanda ya sauka, Muhammad Makaman Soba, ya yi wasu gadoji wanda wallahi ba dai ƙaramar hukuma ba, sai dai gwamnatin jiha, amma shi ya dage tun a baya ya yi wannan gadoji guda biyu masu kyan gaske wanda suka laƙuma manyan kuɗaɗe. Wannan shaida cewa ne alƙarman ƙaramar hukumar Soba, mazanku da matanku, manyanku da yaranku, kun san cewa Makama alkhairi ne.
Kai ka je ka gani ko dai labari aka baka?
Alhamdulillahi, lokacin da yake shugaban ƙaramar hukumar Soba mukan je musamman saboda mu samu abin da za mu gaya ma al'umma ya kasance muna da hujja. A dalilin wannan nema, bayan na kira mutanen Soba maza da mata, manyan sun da yara, nake ce musu ku tsaya fatsam a cikin natsuwanku, ga Makaman Soba, Makama kuma alkhairi ne, kada ku yarda ku yi makan ku barnan arziki. Gwamnatin jihar Kaduna da sauran masu ruwa da tsaki na Jam'iyyar APC, mazansu da matansu, da sauran masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Soba, mazansu da matansu na jam'iyyar APC, da masu faɗa a ji na karamar hukumar Soba, da dattijai na karamar hukumar Soba, musamman ma irin su Alhaji Ma'azu Dan Wata, ya kamata ku yarda kar ku yi makan ku bannan arziki. Wato ga Makama wanda ya dage jajirce domin ya muku aiki. To wallahi rabon da in waya da Makaman Soba ni na mance na ma daɗe. Rabon kuma da muka haɗu yau wajen shekara 2 kenan, ko waya ko haɗuwan ba mu da shi.
To me yasa baka bari 'yan garin zo su yabe shi
A to ai ni na ga alheri ne, kuma yanda ka ga alheri dole kai ma mutane nuni, ka wayar da kan mutane akan cewa ga yanda alheri yake, abu wannan alkhairin. Gwamnatin jihar Kaduna, wallahi Makama alkhairi ne. Ku duba abin da ya faru a gwamnatin baya lokacin da aka yarda aka ki tsayar da Makama a shugaban karamar hukuma, amma daga karke kun ga ba a ci karamar hukumar Soba ba, sannan kuma ya biyo baya a karamar hukumar Soba. To wallahi Makama alheri ne. Mu yan jam'iyyar APC kar mi sakaci mi makan mu bannan arziki a zanwan. Ba mu son wata kujera ko na wata kansila ya ƙwace mana. Dukan mu APC muke so tun daga sama har ƙasa. Insha Allah za mu yi cinye duk. To idan aka ce maka a Soba ga Makama, wani kuma dan siyasa ne? Ai dole kowa ya kwanta ya kai jahi in an ce ga Makama a karamar hukumar Soba. Allah ba wani sauran dan siyasa a karamar hukumar Soba.
Jigo jam'iyyar APC karɓar hukumar Zaria, Honorable Shaibu Baban Kuka kenan, ke jaddada shawarar cewa kamata ya jam'iyyar APC ta hannunta takarar neman shugabancin karɓar hukumar Soba a wurin tsohon shugaban karɓar hukumar Soba kuma tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Najeriya, Honorable Muhammad Mahmud Ali Makaman Kimba. Domin haka zai sauƙaƙa wa jam'iyyar APC samun nasara a zaɓen da ke tafe.
Da karamar hukumar Kuban shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, taron tururuwar al'umma aka gani daga mazaɓu daban-daban wanda suka tattaru suka taru don tabbatar da duniya cewa tun da dai an dawo lokacin maganar ƙara zaɓen sabon shugaban karamar hukuma, to tsohon shugaban karamar hukumar Kubau Alhaji Sabo Aminu Ancau kawai suke so a maimaita. Da aka ji wasu 'yan mazaɓar Haskiya da Damau sun taso suna tabbatar da duniya cewa wajibi su ƙara nana ta abubuwan alasan barkan da suka samu a lokacin Alhaji Sabo Aminu Ancau. Suna masu cewa akwai buƙatar gwamna Uba Sanin jihar Kaduna da kuma kanta janar su taimaka wajen tabbatar da talakawa Alhaji Sabo Aminu Ancau ya dawo.
Haskiya Ward, Kudumi kenan. Abinda muke roƙon gwamna da IG su ne muke roƙo duk Allah su dawo mana da Alhaji Sabo a matsayin na ciyaman karamar hukumar Kubau Local Government. Shine san halin da ƙauyukan mu suke ciki, dan yayi mun gani, kuma yanzu ma muna fatan a dawo mana da shi don Allah domin ya dora akan aikin da ya tsaya, saboda ya mana hanya. Muna cikin kuncin rayuwa wanda in zaka ɗauki mara lafiya ka kai asibiti, kafin ka kai nan in Allah da saboda lalacewa hanya zai iya rasa rayuwar shi kafin wannan lokaci. To amma da zuwan Alhaji Sabo yanzu mun samu hanya daga Gidan Gata ta shiga wani ƙauye ana gaya mai Garu, daga Mai Garu ta fito ta taho ta zo Kurfi, daga Kurfi ta ƙara shiga wani ƙauye ana gaya mai Kudumi, daga Kudumi ta fito mun ta je Fegi, daga Fegi ta wuce Haskiya, daga Haskiya kuma ta wuce Kanwa har zuwa wannan gari ana gaya mai Goburawa. To saboda haka muke roƙon gwamna da mai girma IG su taimake mu su dawo mana da Alhaji Sabo don ya ɗora mana kan aikin da ya tsaya.
Rabi Sani Kudumi. Abin da zan ce, muna fatan alheri, amma kamar yadda muka san shi Alhaji Sabo Aminu, tsakaninmu da shi gaskiya akwai biyan bashi ne, don mu yake bi bashi. Abubuwan da ya mana na alheri mun gani, mun shaida, kuma mun gode. Saboda haka kamar yadda ikula da mu, abokin tafiya ta yi magana kan hanya, ni zan magana kan asibitoci. An kai lokacin da wallahi asibitocinmu sun kai yadda duk baka tsammani wajen lalacewa, ya kuma taimaka. Ajujuwan nan kuma duk ya biya gyara mana gwargwadon hali, kuma muna godiya. Mu buƙatar mu mu dora akan abin da muka saba gani na alheri, shi muke so mu ci gaba da gani, ba akasinsa ba. Yawwa, saboda haka mu Alhaji Sabo abin da ya mana muna ta godiya ne, yanzu ma kuma cikin godiya muke tsakaninmu da shi, alhamdulillahi.
Sunan mai magana shine Mu'azu Mai Tala da ke cikin garin Kanuwa. A dangane da zaɓen da yake tahowa, ra'ayinmu, ra'ayin al'ummanmu gaskiya shine nan Alhaji Aminu Sabo, saboda gaskiya ya taka rawar gani a cikin wannan local government namu gabaki ɗayanta. Kamar mu nan mutanen Kanuwa, at least muna da kilomita 13 daga nan zuwa Ancau, wanda lokacin muna cikin wani hali na kakanikayi, Alhaji Sabo Aminu ya zo ya fitar da mu daga cikin wannan kangi, ya samu shimfiɗa mana hanya, mun ji daɗi. Da haka shine ra'ayinmu. Sannan kuma baya da haka ya samar da wasu abubuwan da ba za su ƙidayi mun ba ni a yanzu haka a wasu guraren na daban-daban.
Ya yi hanyoyi a wasu guraren, sannan kuma bayan haka ya samar da wato asibiti don inganta lafiya a cikin garin ta Tsamiya. Ya yi muna kwalbatoci da kuma burtsatse-burtsatse da aka iyo su duk don amfanin al'umma ga baki ɗaya. Shi yasa gaskiya mu yanzu a ra'ayinmu gaskiya ba wanda ya taba taka mana rawar gani kamar shi, don haka shi muke so, kuma muna roƙon gwamna da mai girma eji da su duba a dawo da shi kan wannan matsayi nashi, ya zo ya ci gaba da yadda ya tsaya.
Wasu daga cikin talakawa daga gundumomin karamar hukumar Kuban shiya ta ɗan jihar Kaduna kenan, lokacin da suka tattari suka yi tururuwar tabbatar da duniya cewa yanzu babu wani abu da gwamna Uba Sanin jihar Kaduna zai musu na tabbatar da ana tare da shi da akanta janar, illa ya dawo musu da tsohon shugaban karamar hukumar su Alhaji Sabo Aminu Ancar da suka ce yayi aiki face face ko ko ina, saboda ka ana tare. Taron kuma wajen tattaro ayyukan Alasan Barkan nan karamar hukumar Igabi ita aka hanga tana jawo hankalin jigajigan jam'iyyar APC irin su tsohon sakataren labarin jam'iyyar APC a karamar hukumar Igabi, Alhaji Kabiru Isa Lere, wanda ya leko yana mai cewa dole ne su yi wa Allah godiya tun da dai a ƙarshe Honorable Muhammad Bakar Muhammadin da ya masu kiran tarayyar Najeriya ya amince zai taka takara na shugabancin karamar hukumar Igabi. Da Alhaji Kabir Isa Lere da aka sani da Kabir Lere ya leko yana mai jaddada wa duniya cewa Muhammadin dai shine zaɓin al'ummar karamar hukumar Igabi.
Abin da ya taso da ni a nan wurin shine har kullum bawa ya kasance mai miƙa ma Allah al'amarin shi. Na yi imani har ga Allah, Abubakar Mamadi ka zama ɗa, ka zama wato mutum ne mai son al'umma, mai son ci gaban karamar hukumar nan. Domin na yi imani har ga Allah, an sawa mana kiran nan da kai na ka zo ka tallafa ka ceci al'umman karamar hukumar Igabi, wannan ba ƙaramin fa'ida ba ne. Duk lunguna da sakuna da ka zagaya za ka ji ana fatan alheri, ana mai son barka. Wannan abin yana burge mu ƙwarai da gaske.
Amma akwai masu fargaba cewa amma Mamadin nan ma ya zama ciyaman, abin da za a karkare kawai maganar raba abincin ya tallafa mutane, ba aiki a ƙasa ba.
Ai in Allah ya so da, kamar yadda na faɗa a shirin da ya wuce, in Allah ya so da dawo da martaban karamar hukumar Igabi, ka je sakatare na ga gani ya zo yanzu daga macizai sai kadangaru, wadda da saninka wadda ba so faɗa ba, lalacewa irin ta jam'iyyar PDP har ta fi ainihin waɗanda suka jagoranci wannan chairman ɗin na waɗannan lokuta. Yanzu idan suka ce za su tallata kansu, to da me za su tallata?
Amma dai ai duk jam'iyyar ku ce.
A jama'iyyar namu ba ƙasashe, ai ba kowanne da ba ne sunan shi Muhammadu. So saboda haka wa'annan ƴaƴan abun kwari, ina mai tabbatar maka babu abin da za su nuna kwara ɗaya mai inganci wanda za su ce za su tallata kansu.
An ce kun fara fargaba saboda zaɓen da aka yi akwai magoya bayan Mamadi da suka wahalar da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da ake ɗan rikicin cikin gida, kamar su ma lokacin ramuwa yayi.
Allahu akbar. Wato idan har ka bar mu Allah al'amarinka, ina mai tabbatar maka baka samun shilafa, baka samun fargaba. Ba mu da wata matsala, ba mu da wata matsala a karamar hukumar Igabi bi idnillahi ta'ala akan Honorable Abubakar Mamadi, insha Allah.
Me za ku gaya mutane a tallan shi?
Abin da za mu gaya ma mutane, an yi walƙiya ta haska kowa, an yi yunwa halin kowa ya nuna. A halin da ake ciki yanzu, al'umman karamar hukumar Igabi wayayyu ne, masu hankali ne, suna da ilimi. Na tabbatar da cewa sun gane ainihin kukan zure, sun gane na gwaiwa.
Wasu na magana cewa masu neman kujerun nan yanzu sun fara fitowa ko ko ina, ba ma gama aka bi da ke lokaci ya tunkaro. Ba kwa ganin irin waɗanda suka fito yanzu ma akwai wanda ba za ku iya buga da su ba?
Ai dimokuraɗiyya ne, ban hana kowa ya fito ba, kowane tsuntsu kukan gidansu za su yi. Mu mun taso ne da yardan Rabbi samawati, in Allah ya so yarda, Mamadi yardan Allah ya Mamadi dogaran Allah, in Allah ya so yarda, Allah ne muke so zai mana, kuma zai mana, ya mai mana albarkan manzon Allah.
Kuna da magoya baya ƙasa?
So sai ga suna a ƙasa magoya baya karamar hukumar Igabi. Ai ba mu da abin da za mu ce sai dai godiya. Sako da zan aika ma al'umman karamar hukumar Igabi, da wanda muka yi mashi ba daidai ba, da wanda muke ganin cewa a'a ba zai zo tafiyan nan ba, to ya zo. Manufar mu ita ce mu kawo ci gaba da kawo arzikinku a karamar hukumar Igabi.
Cewa ake kamar 'yan karkara ba sa yin Mamadin nan.
Ai ni dan karkara ne, ka dubi Lere. Ai wato duk wani dan karkara da ka sani a halin da ake ciki yanzu Mamadi ne, Mamadi ne, Mamadi ne.
Tsohon sakataren ya labarin jam'iyyar APC a karamar hukumar Igabin shiya ta bin jihar Kaduna, Alhaji Kabir Isa Lere kenan. Lokacin da ya leko yana gaya wa duniya cewa suna godiya ga Allah da amincewa da tsohon wakilin al'ummar karamar hukumar Igabi a masu wakilan tarayyar Najeriya, Honorable Muhammad Bakar Mahmud, ya yi cewa zai taka takarar shugabancin karamar hukumar Igabi. Sai dai kuma tuni jigajigan jam'iyyar PDP suka fara kokawa akan tsarin zaɓen shugabannin karamar hukumomin da ake neman yi a jihar Kaduna. Tsohon shugaban matasan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna kuma ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna baki ɗaya, Kwamarar Ɗanjuma Bello Sarkin da ya taso daga wani taron da aka tattauna na magoya baya da miƙa wuyan ganin yayi shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, ya gaya wa duniya cewa akwai tantama da tababa gamar zaɓen shugabannin kanan hukumar da za a jihar Kaduna, da ya ce soke yin amfani da na'urori da kuma kawo sabuwar shugaban hukumar da aka ce ana zargi da cuku-cuku a cikin na cikin abubuwan da suka sa 'ya'yan jam'iyyar PDP ke tantama.
Abin da ya ja hankali na na fito wannan takarar ba wani abu ne kan irin halin da na ga jama'ar jihar Kaduna suke ciki na kunci, na talauci, na rashin girmamawa, rashin mutuntawa da sauransu, da gwamnatin jihar Kaduna ta Uba Sani da ta El-Rufai da ta shuɗe da kuma ta APC take nunawa. Shi yasa gani 'yan uwana matasa da manya 'yan jam'iyyar PDP da ma wasu mutanen gari da ba 'yan jam'iyyar ba ne suka kira a gare ni da cewa ya dace in fito don in nemi shugabancin wannan jam'iyya a zaɓen nan da yake zuwa na jam'iyya na wannan, don suna da yaƙini kuma suna da tabbacin cewa in dai har na zama shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, zan iya in kawo wa PDP nasara. So da sun san rawar da nake takawa ta fannin siyasa, kuma sun san ina da ƙwarewa, ina da jajircewa, kuma in Allah ya bani dama zan haɗa kan 'yan jam'iyyar PDP don a zo a haɗu tsintsiya, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, don a tunkari zaɓe mai zuwa, a tunkari jam'iyyar APC har mai nasara, don ma a dawo da wasu da suke jam'iyyar APC kuma a shigo waɗanda ma ba sa siyasa shigo su siyasa don su bawa shugabanninmu da 'yan takararmu na PDP goyon baya don mu ci zaɓe. Kuma babban abin da ni nake so in Allah ya bani shugabancin jam'iyyar nan, na farko shine in ga cewa mun sa Uba Sani da gwamnatinsa na APC sun tattara inasu inasu, sun yi maraba da Sir Kashim Ibrahim House, sun bar gwamnatin jihar Kaduna don mu kawo jama'ar jihar Kaduna ci gaba, mu kawo jama'ar jihar Kaduna mutunci, mu maida musu da martabarsu, ko mu kawo musu roman demokradiyya yadda ya kamata. Ko banda haka, ina da buƙatar in ga cewa mun ci zaɓuɓɓukanmu na majalisar dattawa guda uku da muke da su yanzu, mu ga cewa mun kuma ƙara yawan 'yan majalisar wakilai ta tarayya da 'yan majalisar wakilai ta jiha. Na san cewa ba mu da tabbacin shi gwamna Uba Sani da APC za su yi wa jama'ar jihar Kaduna adalci. Ai an fara tun yanzu. Na farko, ita wacce aka sa ta a matsayin shugaban SIECOM na jihar Kaduna, wato Hajara Muhammad, bata cancanci ta zo na wannan kujerar. In ka sani cewa ita ce ta zama EO, wato electoral officer, shugaban zaɓe na SIECOM na ƙaramar hukumar Chikun a zaɓe na 2018, inda aka kama ta da ita da ɗan majalisar dokoki na jiha na Chikun, Marcus Yari, da ɗan majalisar dokoki na tarayya na Igabi Local Government, tsoho wato Mamadi, aka kama su sun je su saci takardar da ake shiga da sakamakon zaɓe da wasu takardu, aka kama su nan har aka yi wasu su duka. Kowa ya gani, suna nan, an ɗauki labaran nan, an ɗauki hotunan su, an yaɗa a yanar gizo baki ɗaya. So wannan matar bata ma kai girman ta, bai kai inda za a ce ta ma zama shugaban wannan jam'iyyar, so tana level 13 ne a aikin gwamnati.
Tsohon shugaban matasa na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna kuma ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP a jihar baki ɗaya, Kwamar Ɗanjuma Bello Sarki kenan lokacin da yake sakin sanarwa da duniya cewa akwai alamun cakwakiya na zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin da ake shirin yi a jihar Kaduna, musamman ma dai saboda soke yin amfani da na'urori da kuma kawo sabuwar shugaban da ya ce ana zargin ta yi cuku-cuku a cikin lokacin da aka yi zaɓe a shekaru 2018, da ya ce a gaskiya dai akwai alamun tambayoyi game da zaɓen da ake shirin yi a jihar Kaduna. Sai dai kuma shi ɗan Masar jan tare Najeriya shi ya ta bin jihar Kaduna da ɗan jam'iyyar PDP ne, Sanata Adamu Usman Lawal da aka sai da Mr. La. Lale kuɗi ya yi wajen rungumo bunan taki na zamani da ya kai akalla tirela 12, inda aka fara rabawa manoma a shiya ta biyun da aka ji a wurin wannan taro. Kuma Honorable Lawal Adamu Usman Mistala na cewa.
Na yi farin cikin wannan ranar za mu ba da wannan taki ga manomanmu. A National Assembly ya mana alƙawari, ya ce za a ba da taki ko tirela ɗaya ne ko tirela ɗaya da rabi, amma ko jiya, a jiya, shekaran jiya ran Alhamis, an yi wannan debate din, sanatoci suka ce su har yanzu ba su ga damuna na yana tafiya. So kuma gani ga alƙawarin da ni da mutane na ga to ai ba za mu jira tirela ɗaya guda mutane nawa za a samu. Nace to za mu ɗauko guda 7,000, taki 7,250 wanda za a raba wa mutane. To yanzu ne ake kawo kayan. Za mu fara da Birnin Gwari da Giwa.
Kajuru da Chikun, insha Allah. Sai Igabi da Kaduna South, sai Kaduna North, insha Allah. So kuma wannan takin da za a ba da a yau, wanda aka sauke yau, yana ji sun sauke trailer uku ko? So gobe za a raba su, Birnin Gwari za su kwashi nasu, Giwa za su kwashi nasu, Kajuru za su kwasa, sai Chikun, sai Igabi. Kuma zan biya kuɗin mota da kuɗin lodi. Za a kai, an kai Giwa, ba ka ɗauko sisi a hannun kowa. Roƙona ɗaya ne, dan Allah da Annabi a yi adalci. Saboda idan an yi adalci, in zangon zaɓe ya sake zuwa, idan mutum na cin firamare a PDP, to wala ya ci zaɓe. Yan majalisar mu na jiha, duk da wannan gwamnati ta taitai, ta kulle ƙofa, ta kulle window ta ko ina, amma duk da haka suna kokartawa, suna mu talakawan su hidima ko. So kuma mu ma dole dole ne ya kamata mu ma mu duba mu da taimaka musu. So in Allah ya da, a cikin wannan taki za mu ware musu nasu, su ma za su kuma wajen talakawan su ce to gashi.
Shi ma dai ɗan Masar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar mazaɓar Magajin Gari a yankin ƙaramar kumar Birnin Gwari ya tofa nashi albarkacin baki.
Sunana Honorable Shehu Abubakar, ɗan majalisa mai wakiltar Magajin Gari constituency, Birnin Gwari Local Government. To alhamdulillah, ya zama dole, ya zama wajibi in yaba mashi da wannan ƙoƙari da ya. A cikin bayanan shi kowa ya ji takin nan daga ma inda aka alkawarin za a kawo musu bai samu zuwa ba, shi ya fidda kuɗin sa ya siyo don a fara ba jama'a, saboda bai san damunan ta wuce kuku a ba da takin a lokacin da bai da amfani.
Sunana Abdulkadir Jibrin Kago, PDP chairman Giwa Local Government. Alhamdulillah, yau mun zo, mai girma sanata ya ƙaddamar da rabon taki, wanda dama tun a baya ya sanar da mu, ya tabbatar mu da cewa wannan taki na hanya bai zo ba, kuma a halin yanzu ga taki Allah ya tabbatar da shi ya iso, kuma mun je mun gani da idanuwa mu, gashi na so an aje, ga wani akan moto ana saukewa. Saboda haka mun yarda cewa taki ya zo, kuma taki yana tafe zai zo ragowa in Allah ya yarda. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da irin yadda aka sabta taki da kuma irin yan kwamitin da aka sa.
Sunana Umar Muhammad Rigasa da karamar hukumar Igabi. Mun sha gaya mutane shi Lawal Adamu Usman da alkhairi ya zo. Yau ta tabbata cewa kaf a Najeriya babu sanatan da ya cire kuɗi ba gwamnati ta bashi ba, cire kuɗi tsuntsugurin kuɗi so taki mutum 7,000 za su amfana sai Lawal Adamu Usman Misala. Ai wannan abu ne wanda yake cewa mu a jam'iyyar PDP a Kano Santarar ba mu cewa komai sai mu ce alhamdulillah.
Wakilin al'ummar Magajin Garin karamar hukumar Birnin Gwari a Masar dokokin jihar Kaduna kenan, lokacin da yake tofa albarkacin baki wajen rabon takin zamani har tirela 12. Dokin al'ummar shiya ta bin jihar Kaduna, Honorable Lawal Adamu Usman Mistala, wa al'umma, wanda ya ce lalle wannan wakilci ya yi rana.
To sai dai daga shirin shiga shigifan zanga-zangar da 'yan Najeriya ke shirin yin ta ba duk da babu jagoran tarihinsu. Rahoton da dai ke nunar da cewa ƙungiya ta ma'aikata ta bula tana tabbatar da cewa ya kamata ma'aikata su gane makisu, duk wanda yake yaƙan wannan zanga-zanga fato makin ma'aikata ne a wannan ƙasa. Domin dai wannan shirin zanga-zanga fafutuka ne na tabbatar da cewa an kawo ƙarshen shugabanci da ke tattare da zalunci. Ƙungiyar ma'aikatan da ta kira kanta All Workers Convergence ta faɗa ta bakin coordinator na ƙasa, Comrade Andrew Emelese, magana na zanga-zanga daga 1 Agusta fa babu fashi za su yi wannan zanga-zanga. Amma dukkan wanda yake fafutuka na hana ma'aikata wannan zanga-zanga fa to maki ne na ma'aikata, maki ne na al'ummar Najeriya da ke fafutuka don neman ganin sun gyatta gobansu. Sai dai ana wannan ne an ji ƙungiyar da taɓan kabilar Ibo Ohanaeze Ndigbo ta bara tana tabbatar da cewa a wani ɗan yankin kudu maso gabashin wannan ƙasa kuma ɗan kabilar Ibo ya faɗa cikin wannan zanga-zanga. Domin dai bata ga dalili na shiga wannan zanga-zanga da ake fafutukan ganin an tattara shi ba. Jagoran ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo a tare ƙasar nan, Chief Engineer Dr. Emmanuel Iwuanyanwu, ya ce umarni suke baiwa dukkan waɗan kabilar Ibo cewa kar ya shiga wannan zanga-zanga. Domin dai a cewar shi, ko da wasu matasa a wasu yankunan wannan ƙasa sun fito sun yi zanga-zanga, ya fiye musu za a yi. Amma daga zarar 'yan kabilar Iban suka fita suka fafata a zanga-zanga, to fa za ga ana ƙoƙari ne wurin kame su da ma dai gurfanar da su.
Ga irin ta nan Nnamdi Kanu yana riƙe har yanzu ba sakar shi ba. A can Ohanaeze dai ma daman a ƙasa babu daidaito, babu adalci. To fa la shakka za a ci gaba da samun matsaloli ne na tattalin arziki da matsaloli na zamantakewa. Domin dai ta kabilar Ibo ci gaba da danna danna ake mata tsarin tafi da wannan ƙasa. To sai dai shi ko a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa Honorable Ubala Salman Tura ne da ya bulla. Yana ci gaba da tilawa da ƙarin haske na barbaje bajen baje jawo hankali wa jagorori a fitakin talakawa.
Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya kawo wannan lokaci. Ina so in sanar ma al'umma da a yi haƙuri, a yi min aikin gafara, duk wanda na ɓata mishi a wannan hidima na siyasa ya yi haƙuri, ko wane ne, ko na sani ko ban sani ba, na daina siyasa, na jingine ta gefe ɗaya. Wannan ba shine ke nuna kuma idan naga ana ma addini na ko wani musulmi dan uwana cin kashi in yi shiru ba. Ba zan taba shiru ba. Abu zai ci gaba kamar yadda ake da, amma siyasa dai na dakatar har sai in ta gyaru. In kuma bata gyaru ba, to na dakatar har abada. Ina son albishir ga sauran 'yan siyasa kudu da arewa, gabas da yamma, na kowace jam'iyya. Allah ya sa ni in musu albishir da cewa in suka ci gaba da tafiya a wannan turba da ake ciki, to za su fada wutan jahannama, wuta mai zafi. Saboda ana yanka mutane daga Zaria, daga Kaduna, daga Niger, daga Bauchi, daga Gombe, daga Adamawa da Sokoto da ko ina daga arewa nan, ana yanka su 'yan shekara 1, shekara 2, shekara 3. Inyamurai su je Anambra kuma suna turo mana bidiyo, gashi sun yanka din, sai har sai an ba su nasu kasan. So muna so mu kira ga shugabanni a ba su kasan Biyafaransu, Yarbawa jihohinsu biyar a ba su Oduduwansu, mu kuma nan jiha 19 a ba mu kasan mu ta daular Usman, Shehu Usman Dan Fodiyo, shine za a zauna lafiya. Amma duk abin da aka bi ba za a zauna lafiya ba. Da ake cewa kuma naira ta saya ma kanta daraja da kanta, bayan da ta saya ma kanta da daraja a ƙasar nan komai shigo da shi muke yi, mota, daidai da tsinken sakuce, kayan abinci, kaza. So ta ina naira za ta samu ɗaukaka? Duk duniya yanzu ba kuɗin da bai wuce naira ba. Subsidy da ake magana ku dawo da shi, ba maganan ƙarin albashi ba ne kaɗai. Fitinan da ake so a sa ƙasar nan ya wuce tunani. Duk da iyaye da magabata da sauran masoya, Allah ya saka musu da alheri, suna cewa in shiru, ai ba ni kaɗai ba ne. To in muka yi shiru, Allah zai tsine mana ne gaba ɗaya. Kuma kowa kabarin shi daban, kuma kowa aljanna yake nema. Amma dai ana yanka mutanenmu muna shiru saboda bata zo kanmu ba. Wallahi wata ran sai ta zo kanmu, kuma Allah ya ba kowa dama ya kawo mana ɗauki. Kuma wannan maganar da nake yi shi ma Allah ya sa ina yi domin Allah ne. A wannan kenan. Malamai kuma da suka samu matsala a wannan harka da ake ciki a yanzu suka kasa magana shine Buhari ya shekara 8 sun kasa mishi magana. Uzuri ba irin kalan wanda ba Buhari ba, har ya shekara 8 ba a taba zuwa an zauna da shi akan halin da ake ciki ba. Wannan gwamnati shi yasa ta ce to za ta ga wanda zai zauna da ita shekara ɗaya, ba a ba wancan uzuri sai an fi su daban ne, kuma suna da gaskiya a nan wajen. Wannan kenan. Yanzu sarkin Katsina ya yi magana, gwamnan Katsina ya bashi kori, ya ce an siyan ma 'yan majalisu mota naira miliyan 200, sanatoci miliyan 350. An ce ana cikin recession, economy ɗin ƙasar nan tana cikin recession da sauransu. Me yasa talakawan da suka zaɓe su ga suna fama da yunwa, suna kwana da yunwa da sauran? An bashi kori, an ce in ya sake magana za a cire shi. Ali Ndume zaɓaɓɓe ne, sanata ne, ya yi magana. In ba su yi magana ba ake so su yi magana akan halin da al'umma suke ciki? An ce an cire shi a chief whip.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa na Rabul Ubala Salman Tuna kenan. Yake ci gaba da tilawa da karasken tabbatarwa da jagorori cewa ya dai kamata fa fitakin talakawan da aka hau ƙuri'arsu.
Daga babban birnin tarayya Abuja kuwa, majalisar wakilan tarayyar Najeriya aka tana gaya wa duniya cewa rainin hankalin da shugabannin hukumomin tarayyar Najeriya da ministoci ke yi wa majalisar ya fa fara kaiwa bangon da a cewar masa za ta ɗauki tsauraran matakai. Shugaban masaukilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin aka na gaya wa duniya wajen wani taron tattauna da jami'an gwamnatin da aka gayyata da yawansu ba su zo ba, cewa akwai rainin hankali kuma jami'an gwamnati sani su fa 'yan masa zaɓaɓɓu ne, wakilan al'umma, waɗannan kuma naɗa su aka yi, saboda ka dole ne idan an ke musu da goron gayyata su amsa. Idan ko ba haka ba, to za su gamu da fushin 'yan majalisar wannan ƙasa. Wannan kuma na zuwa ne a da lokacin da aka ji ɗaya daga cikin ministocin shugaban ƙasa Tinubu, wato minista ta ma'aikatar mata, na tabbatar da duniya Cewa ita ba wani abu ya sa ta karta layi da 'yan maso gidan tare Najeriya ba illa kawai wani kokon baran kwashe kuɗaɗe ta hanyar ciwo bashin da ta ce wani bashi ne na dalar Amurka dala miliyan 500 da ta ce ana so ta rattaba hannu don a ciwo a bankin duniya, da ta ce wawure kuɗin za a yi domin kashi 40 za a mayar waje a matsayin wai an baiwa masu ƙoƙarin ganin an ciwo bashin, da kuma wata dala miliyan 100 da ta ce ita ma dai dukkanin kuɗaɗe ne za a ciwo bashi wai don ganin an tallafa wa mata don sanin yadda za su ajiye kuɗaɗe a bankuna. Da ce wannan aiki ne da mu kan ba za mu yi a cikin gida, amma so ake a ciwo daloli bashi don a danne su. Game da ta taɓurzar ɓararrakar juna tsakanin kamfanin matatan mai na Dangoten da ya ce yanzu dai zai ƙetara ƙetare na wasu ƙasashe da ya lissafto a matsayin ƙasashen da zai rinka samo man da zai tace a Najeriya, da kuma daddagewa da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi na ci gaba da kai mai Indonesia da kuma siyo tatacce daga ƙasar zuwa nan kuwa, yanzu haka dai an samu wata matsaya ce a yammacin wannan rana lokacin da aka ministan albarkatun mai na gwamnatin Tinubu ya ja wata tawaga da ta hada da shugaban kamfanin kamfato mai na tarayyar Najeriya NNPC da kuma hukumar nan da ke kula da mai na kan tudu da na ruwan, da ita ce ta ce wai kamfanin Dangote bai da ingantaccen man da ke samu a Najeriya. Da aka ga shugaban da ya dinga suka Dangoten a cikin wannan tawaga, inda suka gana da Alhaji Aliko Dangoten a yammacin wannan rana, inda aka tattake guri akan irin kiciba kicibar da ake da kuma kaurewar da ta tsakanin gwamnatin tarayya da kuma kamfanin matatan mai na Dangoten, da Dangoten ke ta faman kuka cikin wannan kwanaki. Da aka ji ministan man tarayyar Najeriya Lokobiri na labarta wa duniya cewa a yanzu dai in Allah da za a samu matsaya domin za a ɗinke don a tafi tare. To sai dai mu da yake dama mun daɗe tare da masu sauran da ke turo saƙonni, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gwamna Uba Sani faɗa da Nasiru El Rufai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saƙon Abdulsalam Anguwan Karo. Uba mai injin na watsu ya ce matasa zanga-zanga ba mafita ba ce, mafita lokacin zaɓe kamar yadda muka yi a shekarar 2015 kuka zaɓar mana tumun dare, to yanzu ma haka za mu yi, mu yi fatali da waɗancan mutanen idan Allah ya kai mu shekarar 2027. Salama an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, don Allah bebejin Zazzau ka taimaka ka fito takarar shugaban karamar hukumar Zaria, ina maka fatan alkhairi. Sako daga Ibrahim Kaura. Mai wannan sako ko ya ce mu roƙon mu ga gwamnan jihar Kaduna shine idan an zo zaɓen ƙananan hukumomi a bar mutane su zaɓi wanda suke so. Sakon Musa Adamu mai tunku makerar soja. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abu da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka tuna shine kwanakin da ake keɓe za su yi akan marafin iko dai ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin ma saura kwanaki 1040 ne dindin. Ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yi sallama daga kan kujerar suke ganin sun dafe dindindin. Da ba za su wani arziki babu kiran yanku dawo gida ba su su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju-wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma da aka ci Abu Mamar Sigir da Ahmad Ali San Fambe ɗauke da aikakken rubutacce wasiƙa Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan tarewayin hauro biya na ta ƙaiƙayin haƙe tun biya da shugaba Zurwa Jabolan tuna baya na RBC. Yayi na daƙin lema wa zangar guman matasayin saffan hauro biyawa da ke je waiwara. A zurwa da ya kurbe hauro biyawa cikin halema sabalilan ta bawa riba da karfan bana haurora ba kulayi. Sai karta kabiyar kura kayya ga dai takure mara zangi-zangi matasan hauro biya sun daka yaɗiya a gurgusa za su ba zama manana hauro biyawa da dudawa zurwa jabolan dina ba a hirnai kafin dubin bibiya da daɗi shirin ukwawa ya gake a raka. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.
Shi ne.